آله وصحبه أجمعين، وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله. Ci gaba insha Allah ta'ala daga hadisi na 34, babu karahiyatil bawl fil juhri, babu karahiyatil bawl fil juhri. A wannan babi, kamar yadda muka gani, shi ma ɗaya ne daga cikin babubukan tsarki, babubukan tsarki wanda suke magana kan bawali. Shine babu karahiyatil bauli fil juhri, babin karhancin bawali a cikin juhur. Me ma'anan juhur? Al-juhur bidhamm, da dhamma akan jimun, ju ba ja ba. Al-juhri shine duk wata rami da dabbobin daji ko namomin daji za su tona, sawa'an kurfi ko rami haka dabbobin daji suka tona, to ana kiransa da Larabci aljuhur, sawa'an tsaga ko kuma rami haka, ko ta yi tsawo ko ba ta yi tsawo ba, duk wannan ana kiranta aljuhur. Jam'in wannan shine ajhar, ko ka ce aljuhran ko ajhar, da ainihin damma akan jimun fil mufrad, babul juhri fil juhri bi dammil jim. Amma idan kai fatha kace aljahri, to ya tashi daga wannan rami ya zama al-gharul ba'idul qa'r, ya zama kogo mai zurfi. Kogo mai zurfi ana kiransa da Larabci al-jahru, shine al-gharu al-ba'idul qa'ri, idh huma fil ghari. Ghar shine ainihin kogo. Al-jahr, al-juhr, duk ramin da kaga dabbobin daji irin su macizai, irin su addab, damo, al-yarbu' da sauran dabbobi wanda suke da ainihin halitta na tona rami, ko kuma idan an tona suna shiga, to ana kiransa al-juhur. Sai kalman karahiya, babu karahiya, karahiyatil bawlil karahiya da Larabci, kalman karahiya masdari ne, jijiyar kalma na ainihin kalman karuha. Karuha, alkarahiya masdaru kalimati karuha. In an ce karuha al'amru wal manzaru, al'amari yayi muni wa abin kallo yayi muni, sai a ce karuha, fa huwa karihun, kenan ya zama qabih, qabahatan fa huwa qabih. Karuha al'amru wal manzaru karahatan fa huwa karih, ay qabuha qabahatan fa huwa qabih, wato yayi muni kenan. Amma idan an ce karhu da Larabci, wannan karuha karahiya. Amma in an ce alkarhu da fatha kuma ana nufin mashaqqa, wahala. Alkarhu shine almashaqqa wa shidda, wahala kenan. Idan kuma an ce alkurhu bi dhammil kaf, to ana nufin alqahr, danniya da kuma zalunci da yin abu ba tare da niyyarsa ba, ba tare da niyyar mutum ba. Al-Imam Az-Zajjaj, Abu Ishaq Az-Zajjaj, mai littafin I'rab al-Qur'an wa Ma'ani, yace kullu ma fi al-Qur'ani min al-kurhi, duk abin da ke cikin Qur'ani na kalman kurh, al-kurh bi dhamm al-kaf, fal fathu fihi jaiz, to jaizi ne kai fatha. Ma'ana duk lafazin da ya zo cikin Qur'ani an ce kutiba alaikum al-qital wa huwa kurhun lakum, to ja'izi ne ai masa fatha a ce wa huwa karhun lakum, fatha ja'izi ne. Illa qawluhu ta'ala fi surati al-Baqara, banda faɗin Allah maɗaukaki suratul Baqara, kutiba alaikum al-qitalu wa huwa kurhun lakum, wannan da'iman zai zama bidhamm, wannan wato babu fatha a ciki, kutiba alaikum al-qitalu wa huwa kurhun. Amma sauran wuraren da ya zo an samu kalman kurhun, to za ka yi cewa karhun, wannan ja'izi ne fi lisan al-arab. Sai kuma yace al-kariha, al-kariha shine shiddatu fil harb, tsanani a cikin yaƙi, shi ma ana kiransa kariha. Wanda shine kusan kalmomi da suke buƙatan ta'liqi.
Ko tawdih a cikin tarjama, babu karahiyatul bawl fil juhri. Za mu ji sababin da yasa aka hana. Mala ya ce haddathana Ubaydullah ibn Sa'id qala anba'ana Mu'adh ibn Hisham qala haddathani abi an Qatada an Abdullah ibn Sarjis. Abdullah ibn Sarjis shi da Abdullah ibn Sarjis, al-Imam az-Zarkashi ya ce kalmar Sarjis a wazanin sarf shine fa'lil. Sarjis ala fil wazn as-sarfi fa'lil, tana zo da sigan fa'lil, shine wazanin ta na sarf. To Imam Zarkashi yana cewa, Badruddin Zarkashi ya ce wa laysa fi kalam al-arab fa'lil bi kasri lam. Yace a harshen Larabci babu wata kalma wanda wazaninta zai zama fa'lil da kisra akan lamun, shine harafin ƙarshe fa'lil, kamar yadda Sarjis wazaninta shine fa'lil a yaren sarf. Kenan wannan kalma ba Larabci ba, abin da yake so ya gaya mana cewa ba Larabci ba ne, kalma ce a jami'a. Ibn Abdul Barr ya ce Abdullahi ibn Sarjis sahabi sahihu sama', ya ce sahabi ne jikin sahabban Nabi sallallahu alaihi wasallam, sahihu sama', tabbas ya ji duk da ƙarancin shekarunsa, amma kuma ya ji hadisai daga Annabi, ko da Annabi ya rasu bai gaza wa shekara 13, 14 ba. Saboda aka sahihu sama', ya ji hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato ƙarancin shekarunsa bai hana shi jin hadisi yadda yake ya ba da shi yadda yake ba. As-sama' shine ka ji shi, ka ji a bayani daga Annabi yadda ya kamata ka ji shi, yadda ya faɗe shi, kuma ka ba da shi yadda ya kamata. Min hadithihi inda Muslim, akwai yana da hadisai a Sahih Muslim wa ghairihi, da kuma sauran hadisan da ya ruwaito su. Daga cikin su akwai hadisin da zai tabbatar maka cewa yana da sihhatu sama', shine ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam fa akaltu ma'ahu khubzan wa lahman. Yace na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma na ci ainihin gurasa ko biredi ko duk wani abu da za a iya ci a bushe shi kadai, ba hada shi da komai ba, sawa'an an yi shi da tsawo ko an yi shi da'ira ko an yi shi da kauri ko mara kauri, duk sunan shi khubz wa lahman. Yace wa ra'aytu al-khatama, kuma na ga zobe a hannun Annabi. Wa fihi, a cikin hadisi sai ya ce fa qultu istaghfir li ya Rasulullah, sai nace ya Rasulullah ka nema min gafara. Yaro ne ƙarami lokacin. Al-Imam al-Bukhari da Imam Ibn Hibban duk sun tabbatar da cewa wannan sahabi ne Abdullahi ibn Sarjis, sahabi ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa yana cikin sigaru sahaba. Malamai sun ce kalmar juhur har yanzu ƙarin bayani akan ta shine ashaq fil ha'id, tsaga a bango, shi ma juhur ne, shi ma haramun ne mutum yayi bawali, ko kuma bai dace mutum yayi bawali a kansa ba, ko kuma a cikin ƙasa, duk ma tafiyar su ɗaya. Yace anna nabiyallahi sallallahu alaihi wasallam qala, annabin Allah ya ce la yabulanna ahadukum fi juhrin, kada ɗayanku ku musulmi, ahadukum a nan tana nufin musulmi, amma idan ahadukum ta zo a babin zalunci ne to ana nufin kowa da kowa. Misali a ce la yazlimanna ahadukum, ko kuma idza zulima ahadukum, in kaga siga irin wannan to ana nufin kowa, saboda zulm matsala ce amma, wato muta'alliqa bil makhluqat, matsala ce ga mamiya da ta shafi kowa da kowa. Yace la yabulanna ahadukum fi juhrin, kada ɗayanku, da nunu tawkid, la yabulanna ahadukum, kada fa ɗayanku ba yayi bawali a cikin rami, sawa'an a bango take ko kuma a ƙasa take ko kuma a gini take. Qalu li Qatada, sai sun ce da Qatada, ainihin shine Qatada shine tabi'i wanda ya ruwaya daga ainihin Abdullahi bin Sarjis, ya ce wa ma yukrahu fil bawli fil juhri, menene ake tsoro ko menene ake kyama na yin bawali a cikin rami, cikin juhur? Qala yuqalu innaha masakinul jinni, ya ce ana cewa gidajen aljani ne, ramummuka gidajen aljani ne, sakan ne na aljani. Sakan shine mahallus sukun, inda zaka samu sukuni ka huta, to kamar su ne gidajen aljani. Duk da hadisi bai tabbata ba da wannan siga da wannan isnadi da wannan zubi da muka gani, amma kuma ba hadisi da za a watsi da shi ba. Malamai sun yi maganganu game da wannan hadisi. Za mu shiga cikin fawaidul hadis, fa'idodi na wannan hadisi.
Mu bar shi a matsayin hadisi lafiyayye sai mu samu fa'idodinsa magani. Abu na farko daga ciki, wannan hadisi ya karantar da mu karhancin yin bawali a cikin kowane rami, sawa'un a bango ko a ƙasa ko a ina take, ko a kan dutse ko a ina. To mutum bai kamata yi bawali a rami ba, saboda yin bawali a cikin rami yana iya kallafa, yana iya sa ka kai hasaran lafiyanka gaba ɗaya ko wani sashen lafiyanka. Misali, wata dabba tana iya fitowa ko aljani misali, ya ce masakinul jinni, aljani yana iya zama a wajen, aljani yana iya zama a rami, yana iya zama a cikin, wato cikin wuri mai kyau, wuri mai kyau da aka tsara shi aka yi shuke-shuke. Aljani yana iya zama a ƙarƙashin bishiya, aljani yana iya zama saman bishiya. To ko ina yana iya zama, banɗaki ma na iya zama. To me yasa ba zai zauna cikin juhur ba? Saboda haka komai da ka sani yana iya zama maskan min masakin aljin. Fa'ida ta biyu, kaunuha masakin aljin, kasancewar ramummuka wuri ne na ainihin mazaunin aljani. Wal asl, asali a kalmar aljin an same ta min al ma'khudha min al ijtinan, an same ta daga ijtinan. Al ijtinan shine wa huwa al istitar, suturcewa da boyewa. Aljani an gina halittarsa kan boyewa, zai ɓoye, galibin mutane ba sa ganin sa, ba sa ganin tasirinsa, amma ko wasu mutane suna gani. Idan ka neme shi saboda ya taimake ka kan hanyar sharri, to zai iya fito maka ka gan shi ya ganka, ka yi magana da shi ya magana da kai. Galibin addu'o'i da kun ga malamai sufaye suke yi, musamman abin da ya shafi hatami, zobe da ake cewa hatam, khatam, sai a yi wani zane-zane, a yi rubuce a ciki. Abubuwa ne kamar manya haka, kamar guda uku. Duk wani abu da ka gan shi khatam, hatimi ko da nambobi a cikinsa wanda ba a gane ma'anansu, nambobi ma a karkace, ya kamata misali biyar haka yi shi haka haka, sai a yi shi haka ko wannan bil ifranji, bil arabi kuma biyar shine zero, da kasance shine biyar. To za a yi shi a karkace a wani yanayi daban, sai kaga abu yana da haƙori kaman kibiyoyi, kaman masu haka, sai ka same shi kuma yana da bindi, an yi wani zane, an yi nan, an yi nan. To wanda aljani ne suke ba da shi. Duk inda ka gan shi ba ɗan adam ne kirkiro shi ba, su suka kirkiro shi. Na biyu, na uku shine duk abin da kaga, kalman da kaga ba a san ma'ananta ba, kalma ce mubhama, da su suna kiransa talsam, at-talsam, al-mutalsam. A cikin salatul jawharatul kamal akwai wannan kalma al-mutalsam. Me ma'anar mutalsam? Rufaffe. Duk abin da ya ce maka mutalsam shine rubutun da ba a iya karanta shi. Ko kuma a ce misali wani yana da ƙwaƙwalwa mutalsam, wanda baya fahimtar mutane, ba sa fahimtar shi. Da duk wanda yana daga cikin ainihin ayyuka, hanyoyi na aljani. Misalinsa shine kamar yadda kowannen mu yana da waya, kuma ana kiransa da namban da ba zai yi kama da na wancan ba, ko da sun yi kama cikin wasu harufa sai su bambanta wani harufa. In kuma sun yi daidai kenan, za a kira mai wancan namba kenan ko? To aljani ba kowanne su yana da irin nambobin da idan ka yi su zai amsa maka. Yadda za ka kira mutum ya zo, ka yi masa waya, shi wani da Allah ka zo, ko wani ne kaza kaza. To aljani shi ma idan an kira waɗannan abubuwa da wani adadi da wani yanayin wahala, to aljani zai zo, zai bayyana gare ka, zai ce maka kai ka kira shi saboda ka ambaci sunan shi, ka yi wusuli. Me ma'anan wusuli da su baya suke? Shine ka kai zuwa ga ainihin alaka da aljani. Aljani kuma zai maka ihamin cewa Allah ya karɓe ka, amma kafin ya kai wusuli za ka yi ta mafarkai cewa ka yi mafarki da Allah, ka yi mafarki da annabi, ka yi mafarki, saboda duk wani hanyar bata Allah ya ba su dama a kai. A darasi na ko na wancan sati ko, aljani zai iya zama, to zai iya canza sura ta alheri ko ta sharri. Mala'ika ne suran alheri kawai, amma aljani zai yana da sura guda biyar, surar salbiyya, surar ijabiyya. Saboda haka aljani suna da sharri, kuma babban abin da suke cutar da mu da shi shine ɓoye wasu. Za su ɓoye, zai iya shiga jikinka ya ɓoye baka sani ba, zai shiga ɗakinka ya ɓoye baka sani ba, zai iya shiga motanka kana tafiya da shi, duk wanda za ka yi tafiya da shi. Akwai abubuwa na ainihin tsafe-tsafe da 'yan tsubu suna yi, ana ganin sa, sai a ga aljani ga sunan kana ganin su, amma kuma shi wannan abu sharri ne, shirka ne, ba daidai ba ne.
Kuma za ka ga mutum, kai kana misali kana wani gari daban, ka je wajen boka ko mai magani ko mai addu'a, sai baka labarin rayuwanka, sai ce maka ai kai ne wane dan wane, ga abin da ya kawo ka, ga dalili, gashi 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 abin da ya kawo ka wajen shi. Sai kai ta mamaki. Babu mamaki ne ba. Na farko dai shi wannan boka yana da iskoki, iskokinsa suna zuwa suna farautar labari. Idan suna so bayani a wajenka sai su zo da aljanin da yake tare da kai. Aljanin da yake tare da kai shine qarin. Qur'ani ya ce fa huwa lahu qarin. Kowannen mu yana da shi, har annabi yana da shi. Sai da annabi ya ce Allah ya taimake shi nashi ya musulunta, amma kowa yana da shi. To fa huwa lahu qarin, wannan qarin da za a tambaye shi, shi kuma qarin tun lokacin da aka haife ka yana tare da kai har ka mutu. In ka mutu sai ya zauna ba shi da aiki, ba shi da mai gida. To daga nan ne sai shiga jikin mutane. Irin wayan nan da masu gidansu sun mutu, sai shiga jikin wannan jikin wancan, suna gurɓata rayuwar mutane. Saboda aljani ba zai taɓa yiwa ya zauna ba sharri ba. In dai kafiri ne ko fasiki ko da wani mai shahawat, banda ahlus sunna su, in sun tambaye shi zai ba da cikakken labari game da kai. Idan ya ba da cikakken labari sai ya zo ya faɗa wa boka kafin ka zo. In ma za ka zo ma shi zai sani, saboda wancan da yake tare zai kulla alaka da shi. In za ka zo wancan zai zo ya gaya mishi, minti 5 ya zo ya gaya mishi ya koma, komai nisan wuri. Qala ifritun min aljinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamik. Wancan kuma qala alladhi indahu ilmu min alkitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk falamma ra'ahu mustaqirran inda. Kaga duk wannan tasirin su kenan. Ba wai malami ya san gaibi ba ko malami ne ya iya lakanci addu'a, suna amfani da aljani ne suna aikan su sai su kawo labaru. Bakon aljani idan ya zo gidanka ba zai san komai ba kamar bakon dan adam. Amma idan ya haɗa kai da ainihin tsohon aljani da yake tare da kai sai ya bashi labari, sai ya zo ya gaya maka, sai ka ba mutum mamaki. Duk ƙasa da ka sani, duk ƙasa da ka sani suna amfani da iskoki wajen leƙen asiri. Ƙasan da ta fi amfani da aljani wajen leƙen asiri nan ba wanda ita ce Isra'ila, ita ce ƙasar Isra'ila. Ƙasashe da su Amerika duk suna da bataliya da sojoji na aljani. Aikinsu shine su kawo labari ko kuma su kai yaƙi ko su kawo labarin sirri. Sai ka ga labari kafin duniya ta sani Amerika tana da shi a hannu. Amerikan suna neman wani, to wani lokaci suna aikan aljani ne, ba wai wani abu ne daban ba. Makami da suke su amfani duk aljani ne suke aikansu. Kuma kowane yanayi na halittun rayuwa akwai shugabansu. Akwai aljani na ruwa, shi yana rayuwa cikin ruwa ne kawai. Akwai kuma aljani na duwatsu, wanda yake na duwatsu mai ƙarfi ne sosai, wanda galibin shugabanni suna ta'amuli da ainihin na duwatsu. Kuma su ta'amuli da su sai an yi maka hanya, ba wai za ka je dutse ka ce ga kanan ka zo ba, sai an yi ma hanya. Wanda zai ma hanya sai ya bautar da kai shekaru. Dalilin da za sa ku ga wasu suna zuwa wajen gidajen matsafa suna neman albarka, suna neman hidima, to ba albarka ba ne, suna neman su kai wasu shekaru, to sai musu haɗa su da aljani. Sai a baka bataliya, sai a shirkantar da kai, sai a ce daga yau mun baka aljani 500,000, iya shirkanka iya adadin da za a baka. To kaga wannan shine abin da ya shafi wannan kenan. Kuma duk abin da kuke ji masuniya, me masuniya? Me masuniya? Aha, masuniya wasu matattara ne, wasu bani adama ne da suka tattaru ƙarƙashin sarauniyar Ingila, ita ce shugabansu, kuma da aljani. Amma shugabanninsu da suke sarrafa su ƙarƙashin ƙasa aljani ne. Shi yasa ana kiran su al-mujtama'u sirri, secret society da ake cewa al-mujtama'u sirri. Wasu jama'a ne suke a ɓoye ko wasu mutane ne suke a ɓoye, to su ne suke sarrafa su da wasu abubuwa na jini, kaza ake so, kaza ake so. Wasu aljani ba abin da suke so su ci sai kayan wani. Misali idan kana da kaza to ba sa son naka, suna son na wani, saboda su saka kai zalunci. Wasu kuma suna shan jini. To da haka ne za ku, amma duk wani wanda yake boka a yanke yana mu'amala da su, da cewa darajoji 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 ne. Boka mafi ƙarfi a duniya tun shekarun baya, tun shekara kusan 100 da wani abu, shine Abdul Fattah Buhi, wanda duk wani lakani, duk wani hanyar da zai kai ka kowane irin aljani a duniyar nan yana da shi. Kuma ya rubuta cikin littattafai ya baza, ana karanta shi. Yanzu ka shiga cikin na'ura za ka ga ana karantar da tsafi. Muna nan muna mamaki, amma in ka shiga cikin na'ura, in kana da WhatsApp ka shiga, da za ka shiga sosai da zurfi sosai, za ka ga mutum da baƙin kaya Ku gwada ku gani, kar ku je magana kar ku bari. In kun gani ba zai fi tasiri. Za ka gan kana duba sai ka ga wani mai bakin kaya ba a nuna fuskansa ba, sai ka ga ga takarda, farar takarda gaban shi da alƙalami, amma galibi suna magana da lahaja irin tasu ta Maroko, wanda ba lallai kai ka fahimci abin da ke ciki ba. Amma da karantar da tsafi ne, in kana neman ka haukatar da wani, ga yadda za ka yi rubutu, kuma ga abin da za ka ce, ga matakin da za ka kai, zai haukace. Abu na biyu, akwai tsofaffin malaman sunna wanda da can ainihin bokaye ne. Akwai su a Sudan, akwai su a Yaman, akwai su a Suriya, akwai su a Morocco, akwai su a Jazair. Jazair kusan matattaran wannan tsafi. To akwai su da can suna tare da aljani, aljani ba su wahala, suka san komai, yanzu sun tuba sun dawo, kuma suna yakan aljani. Su da awansu gaba ɗaya fuskantar aljani ne. Su da aljani suna cikin faɗa. Sai ka kwanta da safe, idan ka tashi sai ka ga idonka ta kumbura. Irin wannan malaman. Amma da ittifaki aljani baya tsoron kowa, kamar wato yana tsoron masani maciyayi. To aljani baya son shi, ba zai ma bi hanyanka ba. Ka sani kuma kana yi, ka sani kana aiki da shi, wannan shine kawai abin da yake aljani yake bashi tsoro game da mutum. Ba wai mujarradin kana ahlus sunna ba. Ina ce mu fahimci wannan nukta. Ba wai mujarradin kana ahlus sunna kawai aljani zai ji tsoro ba, a'a. Mujarradin kana ahlus sunna wannan bidaya ne. Ka sani kuma kana ɗabbaka, musamman kaddu'o'i na safe da yamma da sunna ta tanade su. Ai ba haka kawai ba, ba dan a bata mana lokaci ba ne, a dan a wanke mu ne, ibadan mu ta zama lillahi kawai. Na'am, ya ce listitarihim an a'yunin nas. Aljani an ce musu aljani min al-ijtinan wa huwa al-istitar. Listitarihim an a'yunin nas, saboda sun suturce kansu daga idon mutane. Allah ya suturce su, ba ma ganin su, kuma wannan shi yafi mana alkhairi, saboda asalin sinadarin su daga wuta, to me amfanin mu gansu? Asalin sinadarin mala'iku kuma daga ainihin haske. Wa hum ajsamun yaghlibu alaiha aljuz'un nari. Aljani jiki ne, abin da ya fi rinjaye akan wannan jiki shine ainihin ɓangare na wuta, ɓangare na wuta, ɓangaren wuta shi yake rinjaye akan wannan. Wakil alhawa'i, wasu malamai kuma sun ce alhawa. Alhawa shine sararin samaniya ko iska ta samaniya. Sararin samaniya akwai halittu da yawa a ciki. Na farko akwai iska, na biyu akwai halittu da mu ba mu san su ba, haka kuma akwai girgije, akwai hayaki, akwai tiriri wanda yake tashi daga ainihin ƙasa ya nufaci sama, akwai hayakin da yake sama. Wasu malaman sunna suna cewa wannan tiriri da hayaki shi ne in ya je sama sai Allah maɗaukaki zai mai da shi girgije, daga nan kuma sai ya halicci ruwa a ciki. Wasu kuma shi ne Allah yake mai da shi ruwa sai ya saukar da shi. Ilimin da yake magana kan wannan ilimin zamani yana kusa da gaskiya. Kuma duk wannan ilimin da ake karanta kan girgije kaza, tsawa kaza, duk wannan galibi an ɗauka daga littafin Mafatihul Ghaib na Imam Fakhruddin Razi. Shi ya faɗi wannan abubuwa duka, an tarjama su da Turanci da Faransanci ne kawai, ba su da wani abu a ciki. A ce wai girgijen ya tashi, sai a ce girgijen da yake yin ruwa galibi yakan fito daga nahiya kaza, kuma zai bar masafa tsakaninsa da ƙasa masafa kaman kaza, misali kaman kilomita kaza, ga kalansa kaza. Kuma girgije da kuke ni shi ma tabaqat, wato wani ya fi wani tabaqat, aji aji, shi ma wani yana sama, wani sama da wani, shi ma fari shi ma iyali iyali yake, baki shi ma iyali iyali yake, ba wai duk kala ɗaya ba. Akwai wanda shi aikinsa shine shi ba girgijen ruwa ba ne, shi girgije da na ya tara girgijen ruwa, shi kaman ɗan sako ne, kaman sallama ne. Shi kawai zai je ya tara wanda ya tara wanda ya tara su, su haɗu sosai, sai ya hura su. Kamar yadda ɗan adam a ɗabi'an ɗan adam yana so a ziga shi. In zai yi ɗan adam idan zai yi sharri 1 cikin 100, in ka ziga shi zai yi 30, zai yi 100 ma. Idan mutum yana alheri an ziga shi, an nuna kai yana da kyau kaza kaza, an ziga shi, to gobe ma zai yi. To su ma haka ana yin su. Wani soja ya taba gaya min cewa su sojoji ba abin da suke so kamar a shajja'a su, a ce su jarumai na shajja'a su. Kuma haka ne, wanda yana nan a cikin jinin mu. At-tashji' shi yasa idan za a yi wasan ƙwallo sai a kira mutanen da abin bai shafa ba, saboda idan wani ya ci su yi ihu, a gudu, a riƙe juna, a yi ta maganganu. Kuma su ba wai abu ya shafe su ba, amma za su da shajja'a mutane. To ala ayi hal akwai wannan.
Saboda haka girgije ne wanda zai zo ya tara wasu ne kawai sararin samaniya da saboda su yi ruwa, amma ba wai shi ne ruwan ba. Shi yasa ka duba da kyau, duk girgijen da na ruwa yake asalinsa na ruwa, in an yi ruwa an gama sai ka neme shi ka rasa. Amma kuma wani kuma za gan shi gashi ya cika, ya haɗu, ya yi baƙi, hankali ya tashi, amma kuma sai ga kuma ya wanye gaba ɗaya. Asali ba na ruwa ba ne wannan. Aikinsa na biyu, idan ya tara girgije a sama kuma zai koro shi zuwa ga inda ya kamata. Zai yi ma girgijen da zai yi mana ruwa a nan, wanda kuka gan shi a nan, za a koro shi zuwa ƙasar Liberia misali, na Liberia je Lagos misali, na Lagos ya je Kano misali, haka za ka ga abubuwan. Saboda haka duk lokacin da girgije yana tashi sama, to yana barin ku ne, ba wai yana setin ku ba ne, ba wai yana ya tashi sama kana gani wai yana setin garin ku ba, a'a, shi yana tashi sama yana kamar yana tafiya ne haka, saboda masafa ta sama. To aljani shi ma ke hawa'i sun ce min sha'nihim alkhafa, daga cikin sha'anin aljani. Menene sha'ani? Abin da ya shafe su na ɗabi'arsu shine ɓoyewa. Aljani zai ɓoye, zai cutar da kai, amma kuma yana jikinka, kuma zai ɓoye, kuma ba za ka gan shi ba. Walahum alqudra ala at-tashkil bis surati ash-sharifati wal khasisa, kuma suna da ƙarfin da za su canza hoto na alheri da kuma na sharri, zo da mummunan hoto kuma zo da mummunan da kyakkyawan, duka wannan za su kyakkyawan hoto duk za su iya yi. Bi khilafi al-qudra, bi khilafi al-mala'ika, su mala'ika lahum al-qudra ala at-taswir bi surati ash-sharifati faqat. Mala'iku suna suranta kansu da ainihin sura kyakkyawa kawai, su Allah bai ba su su zo da sura mai muni ba. Wasu malamai sun ci haka, amma in ka duba akwai magana da ya kamata ta karyata wannan magana. A galibin malamai zaka ji suna faɗin haka, mafi yawansu wanda zaka yi ka ji kaulinsu akan wannan babu, zaka ji kawai ai mala'iku ba sa yin haka. To shikenan, wannan ba magana ce da za a sallama mata mi'a bil mi'a ba. Akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya nuna cewa idan kafiri ya zo mutuwa, mala'iku za su yi masa duka. Fa kaifa idza tawaffatuhum al mala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum, bayan su kenan nan kenan. To waɗannan mala'iku yadribuna wujuhahum wa adbarahum, idan har za su zo musu da kyakkyawan hoto, me yasa za su bugi wujuhahum wa adbarahum? Kaga ashe kenan mala'ikun nan za su zo da hoton da ba shi da kyan gani a idon waɗannan mutane. Kuma shin zuwa da hoto mara kyau ta ɓangaren mala'iku laifi ne wannan? A'a, sun zo da yanayin aikinsu ne. Ko a duniyance misali, sojojin Sahara kayan su irin na Sahara ne, sojojin kurmi misali kayan su irin na kurmi. Misali ka duba sojojin Kashmir, ka duba kayan su irin na itatuwan garin su ne. Sojojin Sahara haka suke, sojojin ruwa kayan su yayi kusa da ruwa. To kaga haka ya mata, haka ya kamata, saboda kada ganka da wuri. In za a ganka daban, ai kashe ka zai yi sauƙi sosai ai. So da haka akwai wannan hadisi. Kamar yadda hadisi ya nuna mumini idan ya zo mutuwa, mala'iku za su zo mishi da fararen kaya, za su yi masa albishiri, za su ce masa kaza da kaza da ila akhirih. To su wayancan ma za a zo musu da hoto ba daɗi. Wannan matsala yanzu mujarrad ilaq, amma idan Allah ya kai mu wani abu da ya shafi mutuwa, ya shafi kabari, ya shafi kaza, to bayani zai fito a can sosai. Na'am, wa hum ajsamun nuraniyya, mala'iku kuma jiki ne, aljani jiki ne na wuta, mala'iku dai na haske, su kuma na aljani, su kuma na menene? Na wuta. Fi Akamil Marjan, cikin littafin Akamul Marjan, an ce aljinnu thalathatu asnaf, aljani kashi uku: sinfun hayyatun wa aqarib. Akwai kashin da su macizai ne kawai da kuma kunamu. Macizai da kunamu su ne kawai zaka gansu. Shi yasa a sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kawai da mun karanta a baya, shekarun baya, akhbarul jin wa shayatin, shine idan har ka ga maciji to za ka yi masa magiya da Allah, wato an shuduka Allah, ko kuma ka ce dan Allah, dan girman Allah ya bar nan, ba gidanka ba ne wannan, zalunci ne, ka bar nan dan girman Allah. In aljani ne zai bar wajen, sai kai masa so uku. Wasu malamai sun ce kwana 3, wasu malamai sun ce so uku. Idan kwana 3 ne ai zai gama cutar da kai, saboda haka so uku ne. Daga nan kuma idan har bai saurara ba, kaga za ka iya kashewa. Ko da aljani ka kashe, Ba wani abin da zai biyo ba, saboda ka ɗabbaka sunna. Shi ne abin da na gaya mana ɗazu. Ka sani kana yi, shi ne kana ɗabbaka, shi ne abin da zai tsirata daga aljani. Ku duba galibi mata da suke zuwa ba su da tsarki, aljani, ku duba ka, wannan yana daga cikin manufofinsa na dindindin. Dan wannan ne ma aka halicce mu, adadinmu da nasu yana tafiya daidai. Duk wanda aka haife shi yau, to aljani shi yana nan a ƙasa yana jiransa, zai tafi da shi. To wani sahabi wanda ya zo samu aljani ya maciji a gidansa, mun karanta a littafin, ya samu matan shi a bakin ƙofa, ta ce ga aljani bai ɗabbaka sunna ba, ya kashe shi. A ƙarshe menene? Ya rasu ko? To zai iya kumburar da mutum, zai iya shiga jikin mutum aljani, sai ya buɗe, sai ya fasa mutum, sai ga idansa sun fashe sun fita. Ya shiga jikin yaro ya kumbura shi, sai ai kansa ne aka zama ba haka ba, kuma iskoki ne, sai su fitar da idonsa, sai ga ya mutu. Ko kuma suna iya shiga jikin mutum su yayyanke kayan cikinsa, sai ka ga ya mutu, kuma likita ba zai gani ba. Suna da hanyar da likita ba zai gani ba, suna abubuwan shafe-shafen da za su shafa, likita ba zai gani ba. Za ka aljani yana da khutura. Kuma ba kunama idan ka ganta ma ka yi mata magiya, dan girman Allah ki kauce daga nan, dan girman Allah, tana maka maka hannu. Idan duk bata saurara ba, kana iya kashe ta, saboda duniya aljani ba afuwa. Mutum ya yi ma laifi ka yafe masa, kuma babban matakin su da suke amfani da shi ne ko su cutar da kai, su fitar da kai daga layin rayuwa kuma kana da rai, ko kuma su kashe ka gaba ɗaya, ko kuma su yi ma wulakanci, wanda wannan wulakanci da kai da zuriyanka gaba ɗaya sai ya bi ku. Allah ya kiyaye. Wa khashashil ard, da kuma sauran ainihin dabbobin ƙasa, irin su tsuntsaye da sauran nau'o'i na dabbobi da suke rayuwa a ƙasa. Duk aljani na iya zama irin wannan. Aljani zai zama tsuntsu ya zauna a wata bishiya. Idan kun sare wannan bishiya, to ya san matakin da zai ɗauka kanku, ko da ya hana ku arziki, ko ya hana ku lafiya, ko ya hana ku wani, ko ya hana ku haihuwa ta arziki. Za ku haifi yaro sai ya taɓa kwakwalwansa, mai da hadisin annabi ya nuna, sai yaro ya zama bashi da hankali, bashi da hazaka. Kaga duk wannan abin kenan. Wasinfun karrihi fil hawa, wasu kuma kaman iska a sama, su ne masu tashi sama. Su ne galibi idan za ka yi mafarki, za ka yi mafarki da su. Sai ka yi mafarki wasu wai ka tashi sama, wai ka ga kanka saman bishiya ko saman dutse, ko kuma kawai ka yi fushi kawai ka tashi ka kai ka je maka kawai, kana hanya sama wai ka yi haka. Duk su ne suna wasa da hankalinka. Kuma aljani idan suna da manufa a kanka, in baka kula da sunna, makiya matsafa suna iya aikansu kana cikin bacci, su zo su ɗauke ka, su kai ka can inda ake so a ganka, a sa maka wani abu za a sa maka, dawo da kai ka waye gari a cikin ɗaki. Kuma idan kuna kula, za ku ga shekaru dai kaɗan da suka wuce, wannan kun sani kawai tambihi ne, za ku ga 'yan mata sai ga wata ta ɓace daga nan an same ta Katsina, wata ta ɓace an ganta a Benue, wata ta ɓace an ganta Zaria, wata ta ɓace an ganta wani wuri manisanci. Ko kun ɗauka su ne suka tafi? Za a aika mata da ƙattin aljani sosai, sai su ɗauke ta kaso su tafi da ita. Amma lokacin za su tabbatar da cewa ba ta cikin hankalinta, ba ta cikin hankalin, sai ta ga kanta ga tana kofan gidansu, kuma da ta buɗe ido ta ga kanta can kawai. Ana yin haka. To musamman ga wanda yake bashi da kula, musamman mutanen da ba su da ihtimami da sunna ta annabi, to za ga wannan akwai matsaloli irin wannan. Amma idan kana kula da sunna sosai, ko an turo maka aljani, in sun zo sun ganka, to in ka fi ƙarfin su, saboda idan sun zo sun ganka akwai azkaru da wasu abubuwa tare da kai, to in sun zo kusa da kai sai su ji wuta, sai su fara yin ihu, sai su koma. Idan suka koma an ce musu su dawo su ɗauke ka, ba za su zo ba. Aljani idan ya gwada ka sau ɗaya tak bai ki nasara ba, ba zai dawo, sai da turo wani, saboda suna da adadi da yawa. Allah ya kare mu daga sharrin su. Shi da sunfin karrihi fil, amma kuma kar ku manta a cikin su ko akwai ahlus sunna. Akwai ahlus sunna da suna yanzu misali ko wannan zaman mu suna karatu don tare da mu, ba za ku yi sani ba. Amma tun da jinsi daban ne, ba za su fito fili kusan su ba. Amma duk inda yake majalisin karatu ahlus sunnan su, in sun ga za su iya karuwa, suna iya zuwa, kamar yadda ku musulmi kuka zo, in kuka zo su ma suna iya zuwa a yi karatu ya komai da su. Akwai alaƙa ta ilimi, ta karatu tsakanin malaman sunna da aljani.
Wannan mawdu'in da galibi ba a karatu a kan shi, amma akwai shi. In kana karanta tarihi, tarihin malamai ɗaiɗaiku haka, za ka ga malaman da suke da alaƙa da dubban aljani ta fuskar karatu da ainihin sunna da fatawowi. Wannan kuma ya samu asali daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Annabi ya tafi, aljani sun gayyace shi kuma ya tafi da Sayyidina Abdullahi bin Mas'ud, ya yi masa da'ira, ya ce zauna nan kar ya fita. Sai ya je wajen su. Annabi ya je cikin daji, cikin duhu da daddare. Me yasa Annabi ya je da daddare? Saboda aljani da rana yana da rauni. Shi yasa ka duba sharrin rana, wasu wasi da wasu abubuwa da rana ba su da yawa, amma in dare ya zo, duhu da kake gani yana ƙarfafa aljani sosai, yana ba shi ƙarfi ba kaɗan ba. To Annabi sai da ya bar su lokacin ƙarfin su ne, ya je wajen su, sun taru, ya musu wa'azi kuma sun karɓa. Sheikhul Islam shi yasa da suka koma sun ce ya qauman ajibu da'i Allah, ko kaga ajibu da'i Allah, sawa sun zo wajen shi ko ya je wajen su. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ana gayyatan sa, yana shiga duwatsu yana ba da karatu, ya karantar da su karatu mai yawa. Suna gayyatan shi, zo su same shi, su ce masa ya zo ya musu karatu, kuma yana musu karatu. Ibn Taymiyyah da ka gan shi yana da dubban ɗalibai cikin aljani, miliyoyi ma zaka ce. Babban malami daga cikin malaman hadisi na Masar, Imam Abu Ishaq al-Habbal, yana da ɗalibai masu yawa na aljani, har ma sarkin aljani ma yana zuwa karatu a masallaci. Wani lokaci mutane suna ganin wata dokinsa, sai ku ga doki, sai su ji mai sai misali ta ji hanhana, wanda kuna ce haniniya ko, kaga larabci ne, ba haniniya ba ne, hanhana. Wato sai su ji ainihin haniniyan doki wani lokaci. Wani lokaci kuma shi malamin kansa in ya gama karatu a masallaci sai ya fito waje, kamar nan sai a ajiye doki a nan kawai, sai ya hau doki, sai ga ya ɓace, sai je karantar da su, sai su sake su dawo da shi. Wannan duka akwai. Kuma aljani idan ya soka zai baka kariya, kuma zai kashe kansa a kanka, zai yadda ya mutu a kanka ma, saboda shi an koya masa biyayya da umarni. In ya soka kuma ba dole sai kai ka sani ba. In aqidan ku ta zama ɗaya misali, sauran ƴan uwansa suna su cutar da kai, to zai tsaya ya kare ka. Duk wannan akwai shi. Saboda ka kar mu kalle su a matsayin duk wani aljani kawai wani sharri, shaidan kawai, kafirce, wuta, mutanen banza. Akwai wanda aqidan mu ɗaya da su, kuma suna san mu, mu kuma ba mu san su ba, amma su suna san mu, suna halartar wuraren karatuttukan mu, suna harkoki da mu. In ma an mutu ma za su raka gawa. Shi yasa akwai littafi Sharh Sunna da Imam Al-Barbahari. Al-Barbahari lokacin da ya rasu, an ce wasu mutane farare masu fararen kaya sun cika daji. Wasu malamai sun ce mala'iku, su malamai sun ce aljani ne, kuma duk zai iya faruwa, saboda ba khususiyyar da ta ce in wani ya mutu mala'iku ba za su zo ba. In dai kiman mutum wajen Allah tana da ƙarfi, mala'iku suna iya zuwa. Ai mala'iku yanzu ma ba muna tare da su ba? Da aljani da mala'iku muna tare da su. Wa sinfun alaihim alhisab wal iqab. Wasu daga cikin su kuma akwai lissafi da uquba kan, saboda su ne mukallafai. Su ba irin dabbobi ko iska ko kunamu ko na baka ba, a'a, su mukallafai ne, suna sallah, suna azumi, suna komai. To a cikin su akwai munafikai, cikin su akwai shi'a, akwai sunna, akwai yan bid'a, duka akwai. Wato kunna tara'iqa qidada. Sai fa'ida ta uku a cikin wannan hadisi, al-musannif al-imam an-nasa'i yayi amfani da lafazin karahiya. Idan muka duba ya ce babu karahiyatil bawl fil juhri, ko yayi amfani da lafazin karahiya. Malamin da yafi amfani da lafazin karahiya shi a cikin kutubu sita gaba da shi ne Imam Tirmizi. In kana da Jami'u Tirmidhi ka je ka duba babu karahati karahati kaza ko babu karahati kaza, zaka ga yana yawan amfani da kalman makaruhi makaruhi ko karahiya karahiya. Al-Imam Tirmidhi cikin tarajum nashi, babu bukan littafinsa, ya yawaita sosai daga ainihin kalman karahiya. Walam yurid bihi tanzih, amma ba yana nufin makaruhi ana nufin abin da yake makaruhi wato dan tsafta ba, da kuma ainihin tarkul aula. Makaruhi yana zo da ma'anan tanzih. At-tanzih shine duk abin da yake ya zama dan tsafta, shi yasa muna karanta karahatu tanzih. Wa tarkul aula, da kuma barin abin da yafi aula ba. Bal arada al-ma'na ash-shamil lit-tanzih. Al-imam at-Tirmidhi da kuma wannan malami sun nufaci babban ma'ana na ainihin tanzihi, na tsarkakewa, wal hurmati, kuma sun nufaci ma'ana na haramci. Sai a ce makruhi, amma kuma ana nufin haramun ne.
Kullu dhalika kana inda rabbika makruha, karhan wa taw'an. Saboda haka suna nufin abin da yake ba haramun ba da kuma haramun gaba ɗaya. Amma abin da ya zo cikin maganganun magabata na ainihin kalmar makaruhi, to abin da suke nufi da shi na alhurmatu kathiran. Abin da suke nufi magabata sun ce makaruhi, to suna nufin haram ne. Mun fahimta da kyau? Saboda haka shi ma Imamun Nasa'i a nan asali abin da yake nufi shine makaruhi haramun ne, sai in dalili ya nuna cewa ba haramun ba ne, to za a ji shi a cikin bayani. Mu fahimci wannan ka'ida tun da wuri. Kar mu ɗauka makaruhi irin wanda ake karantar da mu a cikin littafan Malikiya, ko makaruhi da ta zo kalma ta yau da kullum. A'a, wannan makaruhi ta ilimi. Asali makaruhi a maganganunmu na yau da kullum abin da bai kai haramun ba, amma kuma a littafi kuma an ce makaruhi da ainihin yaren magabata, to ana nufin haramun, sai in dalili ya nuna ba haramun ba, ta bayani zai bayyana daga baya. Mun fahimta ai ko? Waɗannan su ne fawaid na ainihin wannan hadisi. Babun nahi anil bauli fil ma'ir rakidi. Babun nahi anil bauli fil ma'ir rakidi. Babin da zai hana mu daga ainihin yin bawali cikin ruwa kwantaccen ruwa. Alba'ur rakid wato shine alba'u alladhi lazima makanahu, shine wuri wanda yake istaqarra fi makanihi, wanda ya tabbata inda yake. Wannan ana kiransa alba'u ar-rakid, tabbataccen ruwa kenan. Kalmatar rakid asalinta daga kalmar rakada al-ma'u rukudan min babi qa'ada. Rakada al-ma'u rukudan ay sakana, ya tabbata, ya yi sukuni, ruwan da ya tsaya waje guda ko cikin birka, kamar misali kamar tafki, ko kuma cikin nahar ko rafi, ko kuma cikin rabi' ko cikin rafit. Rafit shine a rafin da zai kai ruwa zuwa ga babban teku, ana kiransa, ko kuma cikin menene rabi', shi ga rafi ne amma kana iya tsallake shi, sai ka ga gashi nan kamar da misali zagan su cikin gari haka. Wa arkattuhu askantuhu, in ka ce arkattuhu kana nufin wato ka natsar da shi, ka zaunar da shi. Wa rakida wa rakadati, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani game da ainihin bawali a cikin ruwa kwantaccen ruwa, a cikin ruwa wanda yake kwantacce. Wanda akwai maganganun fuqaha game da wannan gaba, maganganu suna nan da yawa, amma za mu yi talhisin maganganu. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah ya ce wannan hani wanda Annabi yayi daga ainihin bawali cikin alba'ir rakit, wasu daga cikin nau'in ruwa haramci ne, hani na haramci. Wannan haramci ne da zai tabbata kan wani nau'i, wani ɓangare na ruwa. A wani ɓangare na ruwa kuma makaruhi ne, ba haram ba. Yin bawali a cikinsa ba haram. Kenan yanzu bidaya mabda'iyyan kashi biyu: akwai ruwan da idan kai bawali cikinsa haramun ne, akwai ruwan da kuma idan ka bawali a cikinsa ba haramun ba ne amma makaruhi ne. Rashin bawali shi yafi, shine tarkul aula. Sai limamin da ya ce idan ya kasance ruwa mai yawa, fa in kana al-ma'u kathiran jariyan, yana da yawa kuma yana gudana. Misali kamar ruwan da yake nan Benue ko kamar Gurara misali cikin damuna, kaga yana da yawa kuma yana gudana, sai ka ji murya yana wucewa. Yace lam yahrum al-bawl fi, to wannan ba haramu ba kai bawali a ciki. Wannan kana iya kai bawali a cikinsa, kana waje kai bawali da bayan gida a ciki, ko kuma ka tuɓe ka shiga ciki gaba ɗaya ka yi bawali, ka yi bayan gida, ka yi tsarki ka fita. In dai ba shi da matsala ga lafiyanka, za ka iya yin haka. Saboda me? Ko da ku 100 ne, kai ko da ku 1000 ne za ku yi bawali lokaci guda da bayan gida, yawan ruwa ba zai tasiri ba, kuma zai gudu da shi, kuma yana gudu, kuma yana ainihin rarrabe shi. Kaga yana gudu, yana rage masa tasiri, kuma yana rage masa ainihin zafin najasa, sai ya zama ruwa shi ma sai ya zama cikin ruwa kenan za ka iya sha, duk ba wani abu, saboda ainihin hadisi ya nuna haka. Amma ya ce amma duk da haka, ko da ruwa yana da yawa kuma yana gudana, amma duk da haka barinsa ya fi, in ji Imamun Nawawi. Saboda wajen bawali da wancan kana samu dabba ta cutar da kai. Akwai dabba kuma misali ka zo kusa da ruwa za ka yi bawali ko bayan gida, sai ka dabba ta fito daga ruwa ta cutar da kai, ta jaka ko wani abu haka. Yace wa in kana qalilan jariyan, idan kuma kaɗan ne kuma yana gudana, gashi bashi da yawa amma yana gudana. Yace faqad qala ba'd ash-shafi'iyya, wasu malamai na Shafi'iyya sun ce yukrahu, makaruhi ne, saboda zai yi ya makale a wani wuri, na wani ma ya zo ya makale a wani wuri, kaga zai bata mutane bakin ruwan su.
Misali, yana iya zuwa da ya tashi daga wani gari ya zo bakin wani garin da ake wanke-wanke da wancan, sai ya ɓata, sai ya taru a wajen. Kaga nan bai dace ba. Sai Imam Nawawi ya ce wal mukhtaru yahrum, ya ce amma abin da su shi yake gani shine yafi kyau, ya ce haram ne, li'annahu yuqadhiruhu wa yunajjisu, saboda yana iya ɓata ruwa ya mai da shi wato kazami, akan magana mafi shahara daga ainihin mazhaba ta Imam Shafi'i. Yace ko da ruwa kaɗan da yana gudana, to bai dace ba kai wani abu na najasa a ciki ghairi. Kuma ba mamaki wanda shine inji Imam Nawawi, ya ce ba mamaki wannan ma'ana shine fassaran hadisin Annabi wanda yake cewa Annabi ya hana kada a yi bawali cikin ruwa mai gudana. Yace naha anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam naha an yubala fil ma'il jari, Annabi yayi hani kada a yi bawali cikin ruwa mai gudana. Wannan rawahu Tabarani, Imam Tabarani shi ya rawaito shi, wa rijaluhu thiqat, mazajensa yaddaddu ne. Wa illa, ya ce amma idan ba mu hada da wannan hadisi ba na Imam Tabarani ba, kenan adamu tafriqa bayna al-qalil wa ghairi, kada bambanta tsakanin kadan da yawa, kadan da kuma da yawa. Annabi bai ce kadan ba, bai ce mai yawa bai ce ma'in rakidi kawai. Na'am. Wa in kana kathiran, ya ce kuma idan yana da yawa, da yawa sosai, kuma rakidan, yana kwance baya gudana, wasu malamai sun ce makaruhi ne kai bawali a cikinsa. Wal mukhtaru al hurma, Imam Nawawi ya ce abin da yafi abin da aka zaɓa shine haramci, li'anna an-nahya yaqtadi at-tahrim, ya ce hani yana tabbatar da haramci ne, tunda Annabi ya hana to haram ake nufi. Wa li'annahu rubbama adda ila tanajjusihi bil ijma' idha taghayyar, kuma wannan kaɗan da ka zo kai, gobe ka zo ka yi, wancan ya zo yayi, wancan ya zo yayi, to yana iya kai najasar da ainihin menene ruwa. Wanda kuma da ijma'in malamai sun ce duk wata najasa da ta canza ruwa, idza kana al-ma'u qullatayn ko lam yahmil al-khabath, wanda hadisi shi ma yana da bayani daban. Amma idan bayan gidanku ko bawalinku yayi yawa har ya canza kalar ruwa, to ya taɓi ɗaya daga cikin abubuwa guda uku wanda idan an taɓa su ruwa ya tashi daga sunan ruwa ya zama wani abu daban, ko launuhu wa ta'muhu wa rihuhu. To kaga yanzu launuhu ya taɓu, mun fahimta ko? To yanzu idan muka lura hadisi da kuma tarjama, tarjama ta ce babu nashi anil bauli, hadisi ma ce naha anil bauli, me yasa ba kawo bayan gida ba? Kenan yanzu zaka yi yan bawali, ba za ka yi bawali ba, amma kuma za ka yi bayan gida kenan. Kuma da bawali da bayan gida wanne ne ciki najasa mai kauri? Wanne ne fi kauri? Wanne ne fi illa? To kaga abin kenan. Kusan ma bawali ya fi sauƙin sha'ani ba, in ka bawalin su zai yi bi ƙasa ya tafi, amma wancan ko ba zai yi bi ƙasa ba. To yanzu dan me za a ambaci bawali ba ambaci wancan ba? To akwai ka'ida, akwai ka'ida. Wai wani ne a cikin littafan tarihi haka na ba da tarihi, wai wani ne wai baban shi ya matsa masa, baban kullum yana zage shi, kai dan kaza ne, kai kaza ne, kai ya hana shi sukuni. Kuma lokacin kuma ba tarbiyya sosai, ba addini sosai, kar ka ɗauka akwai addini. Sai ya je wajen tsoho, wani tsoho can bayan gari can, ya je ya same shi, ya yi shawara da shi, sai ya ce babanka yana da kani? Ya ce eh. Yake to ka bari suna tare, sai ka zo ka ɗauki wannan kani sama, ka ɗauke shi sama, sai ka sake shi kawai. Sai ya gansu, sai ya ɗaga ƙaramin sama, da ya ɗaga ƙaramin sama sai daidaita da shi tuko, sai ya ƙasa da shi, sai wuce abinsa. Wannan saƙo ne zuwa gawa, ha? Zuwa gawa kenan. Kenan wakilinka ko na'ibinka an ɗaga shi, idan zafi ya tabbata wa zai kai wuyansa ko? To yanzu tun da bawali ai ba zai zama shine wa ba, shi kane ne, sai hukunci ya hau kan shi. To me yasa ba zai hau hukunci, ba zai hau sama ba? Shine malamai sun ce wa yukrahu al-bawl wa at-taghawwut bi qurbi al-ma'i. Wasu malamai suna gani duk ɗaya ne. Hukuncin da ya shafi bawali an ambaci bawali ne saboda ainihin shine ƙarami. In an ambaci bawali to hukunci ya shafi bayan gida, amma an ambaci bayan gida zai yi bai shafi bawali ba, sai ka ambaci bawali. Wasu malamai sun ce makruhi ne kai bawali da bayan gida kusa da ruwa, ko da bawalinka da bayan gidanka ba zai kai gare shi ba. To sun ce idan wani ya zo yana da taqazzus, wani yana da kyama, Kyankyami ake cewa ko? Yawwa, to ba zai sha ba kuma ba zai amfana da ruwan ba, saboda ainihin hani da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idan mutum zai fita bayan gida ya yi nitsa, da sauran bayanai da malamai suka yi. Amma cewa mutumin fala ba'sa bihi, duk da cewa babu laifi kenan, amma kuma duk da cewa akwai wauta, duk ruwan da baka sani ba ka zo kawai ka yi tsalle kamar da Turawa suke yi, sai su hau dutse. Akwai wani wuri a Morocco yana da tsayi sosai, akwai Algeria ma akwai. Turawa suna zo daga sasannin duniya, sai su zo kawai, sai ga bature ya tuɓe kawai daga ƙaramin wannan da maza da mata, sai daga sama sai a yi ƙasa, sai ga mutum ya yi haka kawai, sai ka ji fawo ya faɗi. To su azalimai ne su, ko miyagu ne. Duk ruwan da za su yi wa haka da shi sai sun duba shi da kyau, a duba shi da kyamara, in ba ta kama sai a sa wani chemical a ciki, saboda kada ya shafi fatan su, saboda fatan su ba ta da ƙarfi kamar namu. Shi yasa ciwon fata in ya kama su baya musu da sauƙi. Ƙaramin ciwo ko malaria ko irin wanda zaka same su a zube, duk ba su da lafiya, sai ka zuba ka tausayi. Shi yasa su sai sun duba sai su tauƙidi. Mu kuma baƙaƙe saboda ba sai ci, sai ga mutum sai faɗa ciki. To a ciki kana samu ice, za ka samu bishiya da ta yi cikin ruwa kuma ta mutu, ko ka samu jirgin ruwa da ta nitse cikin ruwa, ko jirgin sama da ta faɗi a ciki, ko wani ƙarfe ko wata mota ta faɗi, sai ka faɗa kan abu, shikenan magananka ya ƙare. Zai yi cikin mutum ya barke kuma bai mutu ba, kai baka can baka nan gaba ɗaya. To kaga shine abinda malamai sun ci a yi hattara, saboda idan ka zo ka samu ruwa baka sani ba, ka tambayi mutane, su mutanen gari su shiga ciki, bismillah, da ka ji abin ke. Fawaidul hadith, fa'idodin wannan hadisi. Fa'idan farko wannan hadisi, abinda aka samu daga harshen wannan hadisi shine haramcin bawali cikin ruwa kwantacce har da bayan gida, saboda an ambaci ƙarami babba ya shiga ciki. Idan an ce wa atu zakata, kana nufi ba wa aqimus salata, sai an ce wa aqimus salata ma, ko ba ka ba? Idza lam yakun kathiran mustabhiran, idan bai kasance da yawa ya cika ba. Fa'ida ta biyu, ja'izancin bawali a cikin ruwa wanda yake gudana. Idan ruwa yana gudana misali, ja'izi ne kai bawali a ciki inda yana gudana ne. Amma duk da haka dai ka nisance shi yafi. Zai yi wannan ruwa gidan aljani ne, kuma aljani kuma zai yafe maka ba. Shi yasa musamman shiga daji, duk lokacin da zaka shiga daji to ka fito da sunan Allah da kursi da komai, saboda ko da aljani yana gaban ka, ka taka shi, kai baka ganin shi, to ba zai iya maka illa, Allah ba zai ba shi iko akan ka ba. Lakin da laula tinabuhu, abin da yafi aula shine ka nisanci wannan. Fa'ida ta uku, al-Imam Dawud ibn Ali al-Zahiri ya ce shi ya tafi akan zahirin wannan hadisi da muka karanta. Ya ce hani wanda ya zo a cikin wannan hadisi ya shafi bawali ne kawai, saboda su 'yan zahiriya ne, duk abin da ya fito bakin annabi a tsaya wajen. To akwai inda za a tsaya, akwai kuma ba haka annabi yake nufi ba, saboda wasu dalilai wanda suka fassara wannan magana. Yake mukhtasun bil bawli faqat, wannan ya shafi bawali kawai. Wal gha'it laysa kal bawli, bayan gida ba kaman bawali ba. Wa mukhtasun, kuma bawali ma ya ce bawalin mutum ne kanshi. Mukhtasun bi bawlil insani nafsihi, kai karan kanka bawalinka ne. Amma da zaka ga mutum 500 sun zo sun yi bawali, to kai ba ruwanka da nasu, kai amfani da ruwan. Amma ko da misali ba kowa, kai kadai ne kai bawali, to ba za ka amfani da shi ba. Mun ji kun ga hadisin annabi bai ce haka ba. Wannan tafsili daga gare shi ne. Wannan kun ga babban malami ne, ko mun karanta a baya. Ana samun babban malami amma kuma basiransa ta ɓace a wata gaba ta ilimi, sai ya faɗi shirme. Dama abin da yake sawa magana amfani da albarka da kuma dacewa da kuma maganar na ta ba da mamaki ta shiga zuciya shine in tana da dalili. Idan ba dalili zaka ji ba ta da zaki. Ana tatsuniya kaza kaza, she kaza, fadawan Allah ce kaza, sai ka ji baka jin shi a zuciyanka. Misali za a ce Annabi Ibrahim yana zama da Allah, yana mitin da adana daga fadawan Allah. In ana faɗin wanda zaka ji haushi ne, baka ko da baka san komai baka jin daɗi, saboda ainihin ba haka yake ba. Yace wajaza li ghairil ba'ili, yace kai da kai bawali haramun ne a gare ka kai amfani da wannan ruwan. Amma wanda abokinka da kuka zo tare shi bai yi bawali ba, ja'izi ne an yatawadda, ja'izi ne yayi alwala bima bala fihi ghairuhu, da ainihin ruwan da kai bawali a ciki.
Misali kun je tafki, sai kai bawali ta kai ka koma gefe, ba za ka yi alwala ba, abokinka zai yi alwala. In ji bayani ba. Wajaza aidan lil ba'ili idha bala fil ina'i, kuma kai mai bawali kai kanka ma idan kai bawali cikin ruwa mubasharatan, to nan ne laifinka. Amma da zaka koma gefe ka samu ina'i, menene ina'i? Yawa, ko kwano zai ɗauki duk abin da kai bawali a ciki, sai kai bawali a cikinsa, thumma sabbahu fil ma'i, sai ka zo ka zuba shi a cikin ruwa. In ji bayani fa. To shikenan babu laifi. Kai yanzu baka yi bawali a cikin ruwa ba, ka yi bawali a gefe, ka zo kawai ka zuba shi cikin ruwa, saboda kana yin alwala. To ai ainihin abin da za a duba shine bawalinka ya shiga cikin ruwa ko bai shiga ba. Ba hanyar shiga ba ne, ko ka yi a ciki ko kuma ka yi cikin ƙwarya ko cikin kwano ka zo da shi, ba dai ka yi ciki ba. To dan mai a hanyar farko za a hana ka, hanyar na biyu kuma a halattar maka. Yake sun basabbahu fil ma'i, ya zuba shi cikin ainihin ruwa, aw bala bi qurbil ma'i, ko kuma kai bawali kusa da ruwa amma bai kai gare shi ba, kamar ruwa yana can kai bawali a nan bai kai gare shi ba, to yanzu ja'izi ne kai alwala kai wanka. Sun bajara ilaihi, sai malamai da suka yi taliki, Badruddin al-Aini da ya kawo wannan magana ya ce wa hadha min aqbahi ma nuqila anhu, yake wannan shine yana daga cikin bayani mafi muni wanda aka nakalto daga ainihin wa Dawud az-Zahiri. Kaga a can malamai sun wurgar da shi da kabilancin mazhaba, kuma shine yake da gaskiya ko in ba ku manta ba karatun farko farkon littafi. A nan kuma wato shine wurgar da kansa saboda ba hujja, kuma maganganun sun zama garibai. Yawwa, Ibn Hazm shi ma, Imam Ibn Hazm shi ma dan zahiriya ne, da ya karanta wannan bayani na tafsiri da ku karanta yanzu, sai ya tabbatar da shi cikin Muhalla na ce wannan gaskiya ne, gaskiyan bayani kenan. Shi yasa in kana karanta Muhalla, in dama baka da ainihin shiba, baka da wani koshi daga waje ka fada ciki, to Allah zaka zama ka wani mahaukaci mahaukaci haka, sai kai maganganu irin na mutum bara hankali. Saboda Ibn Hazm duk ma'aunin da kai kana tsammanin a kansa zai tafi, to ba da shi ne ka'idansa ba. Haka yanzu misali a ce bawali ne kawai an fitar da bayan gida, bawali ma an kore na kowa, naka ne kawai. Kuma kai ma naka man da za ka yi bawali cikin kwano ka zo ka zuba ciki, an yadda ka yi alwala. Kun zo da abokinka, kai ka yi bawali ba za ka yi ba, shi abokinka kuma zai yi, kuma duk bawali ne ya shafe shi. Ibn Hazm ya ce bayanin nan daidai ne. Sai Shaukani ya yi nakalta wannan cikin menene, Nailul Awtar. Na'am, Ibn al-Qayyim shi ya riga su duk waɗannan masu maganan nan. Ibn al-Qayyim ya riga, astaghfirullah, sun riga shi kai. Dawud al-Zahiri ya riga shi, wannan kuma Ibn Hazm shi ma ya riga shi. Ibn Qayyim ya zo daga baya, ya rasu a karni na takwas haka ne, na'am, shekara ta 752 Ibn Qayyim ya rasu. Yace wa bi hadha at-tariq, yayi dogon magana daban, na yanko ne magana daban. Yace wa bi hadha at-tariq yu'lam annahu idha kana sallallahu alaihi wasallam qad naha 'an al-bawl fi al-ma'i ad-da'imi. Yace za a san cewa idan kada Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hani na ainihin yin bawali a cikin ruwa dawwamamme, ma'a annahu qad yuhtaju ilayhi, duk da cewa lokaci ana buƙatar yin bawali a cikin ruwa. Kamar ya kenan buƙatar bawali a cikin ruwa? Idan an kore ka, misali barayi sun kore ka, kana so ka ɓoye, sai ka ɓoye cikin ruwa. Kuma bayan gida da bawali sukan fita daga jikin mutum saboda wasu dalilai, ba wai dalilin ƙoshi ne kawai ba. Ka ci sabon abinci, tsohon abinci zai fita ba, ba wannan kawai ba. Tsoro yana kawo bawali da bayan gida. Shan giya ko ƙwayoyi mai yawa yana sa mutum ya yi bawali. Hawan jini bayan ya yi zafi ya kai wani mataki, shi mai kan kawo bawali da menene ya kawo wannan. Farin ciki daga sani shi ma zai kawo wannan. Haka kuma mamaki da rikicewa shi ba kawo abu irin wannan, sai ka ji kawai ciki ya rikice kawai, sai abubuwa su lalace. Ibn Qayyim ya ce idan har waɗannan abubuwa ana buƙatan su, yin bawali a cikin ruwa ana buƙatan sa wani lokaci, to fali an yunha anil bawli fil ina'i thumma yasubbuhu fihi bi tariqi aula. Idan har wannan ma an hana, to yin bawali a cikin kwano a zo a zuba cikin ruwa a ce ayi alwala, ita wannan ma an hana ai, wannan ma ya kamata a hana ma, wannan kazanta ne ai.
Kai bukatan ka ka fitar da bawali da bayan gida a jikinka ko? To me yasa ko menene ko bukatan ka na ka zuba kawo shi daga wani wuri ka zuba cikin ruwa? Wannan wani irin buƙata ne wannan? Ibn Qayyim ya ce wala yastaribu fi hadha ala ilmi hikmat shari'a. Yace to wannan babu shakka akwai rashin kula da hikima ta shari'a cikin wannan bayani. Masu wannan bayani ba su kula da hikima ta shari'a ba. Shari'a kullum tana neman tabbatar da tsarki ne, ba kazanta ba. To kayi abubuwanka wani wuri kuma ka zo ka zuba ciki, ai wannan kazanta ne, wannan ba jara kai ba. Wa mashtamalat alaihi bin masalih al-ibadi wa nasaihihim, ya ce ba a kula da ainihin mafsada ta masalih, al'amura na alheri da shari'a ta karantar da su, kuma na nasihu na shari'a. Da ya gama a can sai ya ce wada'i zahiriyyat al-bahta, ya ce karɓi da ainihin zahiriya tsantsa. Zahiriya tsantsa shine kamar yadda Dawud az-Zahiri rahimahullah ya yi bayani, da Ibn Hazm ya zo ya goyi bayansa. Wannan zahiriya ne tsantsa, wai dan kawai annabi ya ce annahu naha anil bawl fil ma'ir rakidi, sai suka yi wannan bayanai. Abinda annabi sallallahu alaihi wasallam ke nufi da wannan ma'ir rakidi kawai, kuma da tafsilin da kuka ji Shafi'iyyar Imam Nawawi, amma ba yadda tafsilin su suka kawo ba. Kuma annabi a rayuwarsa kaf bai taba tabbatar da sunna daga wani cewa yayi bawali da bayan gida ya zuba, ko an zo an tambaye shi, duk ba wannan bai faru ba. Kawai hadisi gashi nan, mukhtasar gashi nan, amma su ne suka yi gini akan hadisi, sun yi hadisi tarakumat bayaniya, shikenan sai abubuwa sun yawa. Ibn Qayyim ya ce irin wannan fahimta ta zahiriya, busasshiyar fahimta, a zahiriyyar jaffa, wato ainihin zahiriya busasshiya, fa innaha tukhsil qulub, ya ce tana sa zuciya yayi baki, yayi zuciya yayi muni, yayi tauri, ba zai fahimci abubuwa ba. Yace wa tahjubuha an ru'yati mahasin ash-shari'a wa bahjatiha, ya ce wanda zai kange zuciya daga ainihin fahimtar kyawawan hikimomi da abubuwa na shari'a. Yace wa ma awda'tukum min al-hikam wal masalih wal adl wal rahma, ya ce abin da shari'a ta tanade shi da ainihin hukunci da adalci da biyan bukatu da kuma ainihin rahma, duk wannan zai zama babu sanadiyyar irin wannan kafewa, busasshiyar kafewa irin wannan. Sai bayani na gaba, fa'ida ta huɗu. Al-imam Malik rahimahullah, wannan hadisi da ya zo cikin hadisi annahu naha 'anil bawl fil ma'ir rakid. Al-imam Malik a cikin wannan hadisi shi ya ɗauki hadisi akan karaha ne,